أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan kuma muna 9 ga watan April ya 2022. Idan ba a manta ba, mun tsaya a cikin Surat Ali Imrana kan aya ta ɗari da nawa? 48. Za mu tashi aya ta 149. Da fata abin da za mu faɗi don za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم، يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله، بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni cewa mu yi koyi da mabiya annabawa da suka gabata, wanda wahala bai sa su su yi rauni, amma wahanu lima asaban fi sabilillahi wa ma da'ufu. To kaga ya nuna cewa mu yi koyi da su kenan, mu tabbata akan addinin Allah duk wahala da tsanani, domin ma akwai wahalar ai ya ka wahala ta duniya ce ai, da wahalar lahira gara ta duniya. An fahimci wannan karatu? To shine anan wani zai ce mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tuti'ul ladina kafaru, idan kuka yi biyayya ga kafarai, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku akan dagadiganku, fatanqalibu khasirin, sai ku koma ku juya lahira kuna masu hasara. Allah kare mu da kariyarsa. Lokacin da aka dawo daga yakin Uhudu, sai kafirai suka ji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai tun da kun sha kashi, ai sai a koma addinin gargajiya. An gane? A koma addinin iyaye da kakanni. Dama duk wanda ke son ya fitine ka kan addini ya fi samun dama lokacin da ka shiga wahala. An gane? In ka shiga wahala sai zai same ka. Kaga muna gaya ma shi addinin nan wa ba fai da ka ɗauke shi bane ba, ko ka ɗauki abin da zahi, shi Allah bai sa ɗauki abu da zahi. Da za ka koma yadda ka saba iyaye da kakanni, ga da ba matsala. Ai kaga wane wane ma kaga ba tare kuke da shi ba, amma ga shi bai da matsala, shi ba ka yi ba, amma propaganda banza da na wofi daga ba addinin ka. To shine Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, in tuti'ul ladzina kafaru, kuka biyayya ga kafare fa, Yahudu, Nasara, yaruddukum, za su juyar da ku, ala aqabikum, akan daga dagan ku, Ku koma kafirci ba ku sani ba. Fatanqalibu khasirin, sai ku koma wajen Allah kuna masu hasara. Kun yi hasarar duniya, don duniya da ba za ta daɗi ba. An gane? Ƙarya mutum yake ya ce zai saki tafarkin Allah kuma duniya ta daɗi, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Ka je ƙasashen arna na duniya, manyan-manyan ƙasashen nan da ake cewa super powers, ka kalli rayuwar mutane daga ba cikin jin daɗi suke ba. Duk da ga kuɗi, ga waye ga waye, amma rashin wannan abin na tsarki na ruhi, sai ga mutum zai mutu sai ya ce duk duke shi a bakarin shi. Wannan ina alaman jin daɗi a rayuwar shi? Na'am, kaga babu. Ko mutum ya shekara 70 bai da mata, sai dai wai abokin zama. Yanci su kuma ta ba su da shi, sai dai abokin zama, za ta zama tare, ana ta iskanci tare, ana ma iya haihuwa ba tare ba komai, amma ba mata shi ba ce ba. Wannan ina jin daɗi a wannan rayuwar? In ka dawo mu nan, waɗannan ƙiƙasassun 'yan boko, 'yan boko aƙida, wani daɗi ke a rayuwarsu? Babu. Sun kashe ƙasa, sun sace mana kuɗi, sun je a cikin talauci na inna na ha. Kuma sai mutum ya tara abin da duk garin nan ya ishi su wadatu, amma zai gargashi sai matar shi sai ya shi guda uku. To ina jin daɗi a wannan rayuwar tashi? Kana da wadata amma ya uku. Na kuma kai ba Allah ne ya hana kai ba. Sai ga mutum alamtar kai fa wannan bai kai ba ita lahiya lau, kuma uban shi musulmi, ka kashe musulmi. Ina daɗa wannan rayuwar? Rayuwa ce ta hasara. To Allah ce kuka biye musu, fatanqalibu khasirin, sai ku koma masu hasara. Balillahu maulakum, bari wannan zancen, Allah shine abin jibinta ku. Ku sayi kafarai. Da shugabanni ba za su gane su saki tafarkin kafarai, da sun ji daɗi, da mun ji daɗi. Na'am. To amma yanzu ta kada magana mutanenmu ne, wai kaza ce ta sauka kan igiya, kaza sai ta tsaye kan igiya, igiyar na motsi, ta tana mai wake da hutu cikin su. Kazan na da hutu, igiyar na da hutu. Ta kuma muke tare da mutanen su ba zama lafiya ba, mu ba zama lafiya ba. Mutum yan mura wannan wadda kai za ka yi ta yawon kuma sai je ɗora hancin shi, wai mura cewa sai ya ɗora hanci, ya ɗora ido, wai ba ma gaisa da mutane, wai ai tura sun binciko in ya shaƙi wani abu zai mutu. To kakansa da ya mutu bai shaƙa? Na ka ba kwanci hankali, ko bai yarda da kowa, hatta mata shi bai yarda da ita. Kaga ba kwanci hankali. Kai kuma nan ma an ji a cikin wahala, komai a wahalce, ruwan famfo a wahalce, wutar lantarki a wahalce, biredi wannan sai ka daure za ka iya saya. Na'am, cikin dare ba baccin kirki, in kana a mota hankali ba kwance ba, jirgin kasa ma an samu mai bam, na sama ma an kai hari. To me wannan? Dan an saki Allah ne, dan an saki Allah ne. Balillahu maulakum, Allah shine mai jibinta lamuran ku, riƙe shi kadai. In yansurukum Allah wa in yakhdhulukum, in Allah ya taimake ku, waye zai rinjaye ku? In Allah ya tabar da ku, waye zai ceton ku? Sai Allah ya ce wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin masu menene, masu taimako. In kuna ganin za su yi taimaka muku ne, to aikin banza ne. Da ufa talibu wal matlub, wanda kuke ganin za su iya taimaka muku ba Allah ba, su ma gajiyayyu ne, kuma gajiyayyu. To na amfani wannan kuma Allah ya sauke. Yanzu bari tafi tsakaninka da Allah, peace billah, za ku gama da APC da PDP wacce tafi wata?
Kajo? Kajo? To ai yanzu kaga yanzu ba su ma san da kuma to yanzu kenan. Tun da ɗaya ne ta bani za a je yanzu kuma to. Yanzu ya za a yi to? Dabara ta ƙare. Dama abin rainin wayo ne ai. Yan can ne. In suka gara ku, suka gara ku, sai su juya su ce ai ya kuma can, ya tuba. An mai wanka ya koma can. Shi ma can ya dan gara ku gara maka nan. Abin a lissafi suke yin shi ai. Ai za ku lura click ɗaya ne ai. Kusan click ko? Eh, sako ɗaya ne. Su ne ke yi. Sai dan canza suna kawai. Da yake sun ɗauke ku wasu bishan. Ba dai yanzu kuma ji wani malami ya ce ba kuma ga wata jam'iyya ta annabi kuma mu ji. Ko ta wani sahabi kuma tun da abin ce da ɗaya ne ko? Ko ku ce da ɗaya ne ba ne? Duk ɗaya ne, ni ma na ce haka. Ni da ma na zai da faɗi. Cewa duk ɗaya ne, wayan a cire kawai. So magana kuma zai ce ba ai ga wani sahabi Abu Hurairah ba ta taso ba. Ba na sahabi ba na annabi a ciki. Yanzu abin da ya rage kawai ka kalli mutum ka ɗaga shi sama. Ka mai sabis. In ka ji shi da nauyi ka zaɓe shi. Ko jama'iyyar Ojukwu yake ba ruwanka da jama'iyyar. An gane? Yanzu zaɓi mutum za a koma. An fahimci wannan? Ko da limamai suka ɗaga mutum, in ka ɗaga shi banza ne, jefar da shi. Limamai annabawa ne? An fahimci wannan? Manzo Allah ya ce maciji bai sarar mumini sau biyu a rami guda. Ko? An sara ba ko ba sara ba? To ku bari a ƙara sara ku yanzu. Balillahu maulakum. Kawai a riƙe Allah jama'a. A koma ga Allah. Yanzu ya ga wata addu'a nan shekara 8 da suka wuce in kai ta sace kan munafiki ne. Allah ya zaɓa mana abin da fi alkhairi. Yanzu ba? A yau sai ba ka ce kawai. Yanzu kowa ma take yi. Amma shekara 8 za ce a munafiki ne wannan. To yanzu kowa kuma sai ce amin. Wa huwa khairun nasirin. Allah shine mafi alkhairin masu taimako. Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Bima ashraku billahi, saboda haɗa Allah da wani da suke yi. Ma lam yunazzil bihi sultana, shirkar da Allah bai saukar da dalili a kanta ba. Wa ma'awahumun nar, wa makomarsu ita ce wuta. Wa bi'sa mathwa zalimin, Allah ce tir da makoma zalimi. Da aka gama yaƙin Badar, kafirai su koma Makka. A hanya sai Abu Sufyan ya ce, a wa mutanen nan ba mun kashe su da yawa ba? Aka ce eh. Ba sauran yan kaɗan suka rage ba? Aka ce eh. Ce to mu koma mu karasa mana. A juya ji a karasa su, kowa mai huta. To ana wannan shawarar shi ne Allah ce to sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b, za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan su. Sai wani ya ce a'a yalla bai, wallahi Muhammadu da mutanen su kamar da kasa aljanu ne, bari ganin mun masa kashi, in muka koma yanzu rashin ayi juya da mujiya, wallahi wallahi mu wuce gida. Sai suka tafi gida, ba su dawo ba. Allah ne jefa tsoron sahabbai a cikin zukatansu. Wannan jefa tsoron kuma bai za ka sabon manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce Allah ya bani abubuwa guda biyar wanda bai ba wani annabi ba. Abu na farko shine Allah ya jefa tsoro na a cikin zukatan abokan gabana masirata shahar. Duk inda ake saura wata ɗaya kafin na ta kai wajen su, gaban su zai faɗi, ko ina raye ko ban raye. Mafi wannan? Ko ina raye ko ban raye, inda rundunar ta ce litakuna kalimatullahi al-ulya ce, to kan ta kai wajen kafirai da wata ɗaya gaban su zai faɗi. To abokin gabanka gaban shi ya faɗi, aka gama da shi. An fahimci wannan karatu yana cikin hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa ake jefa tsoro a cikin zukatansu? Allah ya ce bima ashraku billahi Ma lam yunazzil bihi sultana. Domin suna wa Allah shirka, suna haɗa Allah da abin da Allah bai suka da hujja kansa ba. Kenan idan mutum mushriki ne, to Allah zai haɗa shi da tsoro, Allah zai haɗa shi da tsoro, ba zai samu nutsuwa ba, bai samu kwanciyar hankali ba, dan bai kan gaskiya. Shi yasa shirka ba ƙaramar annoba bace ba jama'a. Kuma tauhidi shine babban kariya. Duk wanda ke da tauhidi bai tsoron kowa sai Allah. Na'am, bai tsoron kowa sai Allah, don ya san wa ma kana nafsi an ta muta, ba wata rai da za ta mutu sai da yardan Allah. In kwanan mutum ba su kare ba, ba zai mutu ba. Shi yasa Qur'ani shi allazina amanu wa lam yalbisu imanahum ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka imani ba su haɗa imanin da shirka ba. Ba ana musulunci ana zuwa gidan malaman duba ba, ba ana musulunci ana zuwa wajen bokaye ba. A'a, an tsaya bisa tauhidi ne tsabaginsa. To Allah ce waɗannan suke da aminci, wahum muhtadun, kuma su da shiryayyu. Allah ka shirya da mu. Saboda haka jama'a, a nisanci shirka, a nisanci shirka, musamman mata. Su ne abu kaɗan da ya tashi sai a same ta. Kin zauna haka nan? Ba fa zama haka nan, ki tashi. To ta tashi ta je na tare da jinin boka kenan, sai ka ji ana ci mata talla, wallahi an goma ko malami shi bai duba, bai duba sam sam sam, carbi ke gare shi, carbi ke dubawa, ba duba kasa sam sam bai duba, shi carbi ke duba. To wa shi a duba carbi? Ko ba ce akwai wani malami a unguwarmu shi kwarari ke duba, da kin ji saboda kwarari sai ya gano miki abin da ke damun ki. Eh, ya za su ma kwarari ma irin wannan, eh, ba ma wancan ba, ka dai barazana ko irin wannan ba wancan ba. To da wancan da wannan wanne ne? A duk biyu ne, duk biyu ne. Wancan ba rubuta hannu bane ba, na wani ba rubutun injin bane ba, ka ci wani ɗaya ne, duk biyu ne. Wane ne na sabbai? Ai na hannun ne. An gane karatu? Saboda da an zo yake da matsayacin sai da sannan ki da zuwa, me sunan ki? Ta sallah. To ta'un kenan, wai ta'un kenan ta sallah, ta'un ce yake nan. Sai ya buɗo ya ga inda ta'un yake, sai to kiniya, sai ce kiniya, sai ta yi niyya, ya ce to ta ɗora yaron ta kan ta'un. Tana ɗaurawa sai ce to daga, da daga, sai ce kawai kai, ai mun gano, ai abin da yana ki zama lafiya aboki zama ki ce, ai ita ce, ai Allah ya sa kika zo, wato sa amma da kika ce yanzu ita wannan ta wannan ba marbuda bace ba. Da marbuda ce wai an kulle shi kenan, amma a san yadda za a yi shi kenan, kin zama to mushrika, kin zama to kafara. Jama'a, wasu kuma fa ba mata ba ne, maza ne, wajen neman duniya ne. Yanzu ana saura kwana 2 za fara azumi, wani malami ya bugo min waya, ga ta malam ce na maka gaisa da Allah, ba na lokaci na son same ka gida. To same ba sallar magariba, malami ne. Shikenan sai zo bayan sallar magariba, ce ga ta malam lafiya? Ce ba lafiya. Me ya faru? Ce wata yarinya ce a unguwarsu aka aurar da ita, shi ma mijin haifaffen unguwar ne, amma yanzu ba nan garin yake zaune ba, amma mai kuɗin gaske ne. To da aka aura mai ta da ita can, sai ta je ta ga cewa shan jini yake, jini yake sha, jini, sai cika kofi da jini yana sha. To yarinyar islamiyya ce, shi kuma dan dujal. Sai ta ce to bari ta mai nasiha. Sai ta mai nasiha, sai ce to za ki ji, Wannan jinin da nake sha ba yau da fara sha ba, kuma baki suke hana ni sha ba. In kin dame ni kuɗi ne ina da su, sai in sake kin aure da tafi ki. To shine yarinyar sai ta gudo ta tawo gida, sai ta ga iyayenta. Wanda ya ce to ni na ruwana dama ai na ce kada a bashi, uwarki ta ga kuɗi ta nace ta shiga ta fita ta ce dole a bashi. Sai aka ga wa mahaifiyarsa, mahaifiyar shi mai shan jinin, ta to yayin da muka mako dai ta gudo ko ga abin da ce dama sai dama ai wannan halin shi ne ai tun yana nan dama. Jini ke sha, jini akuya don kuɗi, kuma musulmi ne wai, kuma ɗan musulmi. Yanzu masu shan jini cikin musulmi ba Allah yawa da su ba. Kaga ga mutum yana taɓa shaka da kuɗi kamar sai da aka yawa kai ta ji haushin kanka. Eh, mu muna nan wallahi shekara 30 kenan muna ta bubbugawa, abin ya yanzu shiru, amma shi ya zo bara. Kai riƙe mutane ka za inda Allah baka. To in ana shirka ta shan jini a kuɗin ai ba gamawa lafiya. Kuma iyaye da dama yanzu ido a menene da ka zo da kana da kuɗi to ba bincike. Bal mata za ta zo ta ce to jinkiri fa bai da amfani. Eh, in akwai jinkiri akwai shaidanci. Maza maza a sa rana. In ko baka da kuɗi an ga ustazu ne sai ce to je ka mun shawara. A yi wata 6 ka ji shuru ka koma ce a muna shawara ne ai. In ka gaji kenan ka me ka tafi. Allah ya sauke. To shine Allah ya ce wa ma'awahumun nar, su masu shirka bayan rayuwarsu babu albarka za su zama cikin tsoro da firgici, to lahira kuma sai ta ce wuta. Wa bi'isa mafwa zalimin, sar da makoma azzalimi. Allah kare mu da karinsa. Na'am.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Bayan da aka dawo Madina daga yaƙin Uhudu, sai sahabbai suke ta mamakin ya kai suka sha kashi, wai me ya faru ne? Ba an masa alkawarin za a taimake su ba? Ba Allah ya ce zai taimake su ba, zai ba su sa'a da nasara ba? To ya kai haka kuma? To shine Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, lalle Allah ya gazgata muku alkawarinsa, ya cika muku alkawarinsa. An fashe wannan bai saba alkawari ba. Istahsunahum bi idnihi, domin na ce muku farkon yaƙin Uhud suwa suka samu nasara? Na'am, Allah cika alkawari ko bai cika alkawari ba? Ya cika. Istahsunahum bi idnihi, da kuka dinga musu ainihin ruwan kibo kuna kakkashe su da izinin Allah subhanahu wataala. Allah cika alkawari.
Ku ne daga baya kuka saba. To kuma dama shi Allah wa in udtum udna. Allah ya ce hatta idza fashiltum, ai ba a samu matsala ba sai lokacin da kuka tsorata, kuka fashe, wa tanaza'tum fil amr, kuka yi jayayya kan umarnin manzon Allah. Ba ya ce a tsaya wani wuri kada wurin ba, aka yi ta gaddama, a to ai yaƙi ya ƙare, wasu a dai tsaya, ƙarshe mutum 10 kaɗai suka tsaya, 40 suka bar wurin. Amince wannan? Cikin 50, 10 kaɗai suka tsaya wurin, 40 sun zo kwasa ganima. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Ko saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Me suke so? Nasara. Sun ga nasara karara, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu ɗauki karatu wurin nan. Ko da ka cimma nasara a rayuwa, ka samu kuɗi, ko ka samu matsayi, ko ka samu mukami, Allah ka ƙara riƙe sunnan manzon Allah. In dan samun nasara ka saki sunnan manzon Allah, sai ka ci wuya, sai ka ci wuya. Don ba za ka saba sunnan manzon Allah ka zauna lafiya ba. So kamata yayi idan ka samu abin da kake so, to sai ka riƙe Allah da hannu biyu. Amma makasar mutanen mu da mutum ya dan samu ɗan canji haka nan, sai ya daina zuwa sallar jami'i ma. Kuma ba su ne ba maganar majalisi ba, wani ma sai ku haɗu a rawun, gata malam, sai ma haka, gata malam. To ni ina bara da kai har za ka yi mana haka? To kuka dawo za ka yi mana kanka kaiwa. In ka zo na kaji Allah ya ce, annabi ya ce, in ka tema kanka kaiwa, ba kare ne komai ba, ba ka rage da komai ba. Eh, to ga wallahi abubuwa ne suka yi yawa kwanan nan, ba mu zama ne. To ku tashi. To ku zauna, ba duniya bace ba. Up. Tun kana kwance ma wani shi ya riga ta yi a guje, kuma har yau bai dawo ba. Kai baka ma tashi ba tukun, shi ya ta yi a guje kuma har yau bai dawo ba. In dai duniya ce. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kuka saba bayan da Allah ya nuna muku abin da kuke so. Hatta mata su ma za gani, za ga yarinya ka ta samu mijin aure, akwai hijabi, akwai niqabi, akwai komai da komai. Na sa mata rana sai ta je sai ta kama yawo da gele, wai ta kama dayar. A kin kama banza wallahi. Wallahi banza ki kama. Yo, namiji wani dayar ne? Namijin? A, ai ba dayar ba ne ba. Eh, ya da ila. Kin dai kama da namiji shikenan. Da kan wannan sabon da Allah yi. Sai ta saki bin dokan Allah. Ai kenan yanzu yawo da gele, sai kuma ranar biki ma gaba ɗaya ma da amarya da ƴan mata amarya sai su kama yawo tumbur. Ko a baya babu. Wata gajenta a bayan mashin kaka ce doya ce. Wallahi ba ganin su ne. Wallahi ba ka sai, wai ka sai doyan nan dan mashin. Ba kin gani. Ita mace bata san cewa mutuncinta da kimarta da kyauta shine wannan hijabin ba. Wallahi ne za ta yi to tsirara, Allah ba ta da kyau. Kaya ce guda. Ba kyau. Ka gani? To waya sai a saba wa Allah, a tun da yau ranar biki shikenan kuma. To ai tsalle ɗaya ke a faɗi a rijiya, ai nawa? To sai a yi auren, sai Allah hana zama lafiya. Ba shikenan ba? Kullum sai a ta rigima da ita da mijin, a yi ta bala'i. A zo a ce ba sa abin da ke faruwa ba. Wai ba ji ne? To sai a ce ai ba sa abin da ke faruwa ba. Yanzu ana ji? Sai a ce ba sa abin da ke faruwa ba. A ruwanka. Abin da ke faruwa kenan tun ranar gini, tun ranar zane, tun wajen ɗaurin auren ba a bi Allah da manzon Allah ba. An gina ɗaurin auren ne akan sabon Allah. Ga ma wani babban bala'i da kuka jawo al'umma yanzu na tsananta sadaki. Ranar na aure wai sadaki 150,000.
Na ce a to ba da iskanci ba a cika sa kai 200 mana. Wannan shegantaka da kuke yi ɗin nan, wallahi wallahi sai yi nadama. Dan wannan Allah ba zai faɗi magana ba ta ki tabbata. Mannan Allah ce mafi alkhairin aure a yasar wannan ma'una, wanda ba wahalar ba kai auren, sadakin bai da yawa, gwagwarin kima, shi ne mafi alkhairi, mafi albarka. A sai a kwance kwance sai a ce 130,000, 120,000, 180,000. Kaf hauka nake in ba da 180,000 kuɗin me? A ba da ni ba, wallahi wallahi ba da ni ba, a kai gaba. A mu duk inda sauƙi yake nan muke. Ƙwarai, Allah so, Allah so ka da duniya lahira. Eh, ha to ai kaga za a sai dan Dubai wace ni na ce musamman dan Dubai ne. Innata da dan Dubai aka aure da ita, ya ka ta haife ta. Kuma tun da ne kuka ka cewa innata ta haife ta, har ni ɗin nan in ce ina santa, kun san kai an samu tarbiyya mai kyau. To dan Dubai ne yasa da ce ina santa? Amma guna kawai ni ƙwace ba za ta ba wani 180,000 ba. Wasu ba dan barazana a ce to eh diyan mu wani nawa kenan, diyan mu ta yi sakandare, eh ta gama NCE, ta ma je jami'a. To na ba wa sa ku wannan surutun banza wajen ɗaura aure, ina ka gan shi? A gaya man da ku da malaman naku na kalubalantar ku, a gaya man inda manna Allah ya zo ɗaura aure aka kama wannan surutun. A ai da manna Allah zai aure Khadija, ai an yi wani bayani. A to lokacin yana manna Allah ne? Na'am. To ya za ku kawo mana abin da aka yi kafin zuwa musulunci? Tun da manna Allah zama to manna Allah, a gaya man ɗaura aure ɗaya da aka yi ko shi ko sabansa haka za ana ta wani lacca da yammu ta je Bayero, daga nan ta yi sabis da na mana da ta sabis ba can kuta wa sabis ba ni mai da da wannan. A wai ana gaya ma ne wai shi yasa ka sama 180,000 don ta sabis. Na a ba ta hadda, ina ba magana hadda ciki ai, ya abin duniya ne ai, ba magana hadda ciki. Ta dai sabis, ta iya turanci kamar bature. To shi ma turan da iskan da ya turancin me karo shi rayuwar shi, me karo shi? Mun za nuna turanci ni da ta a firamare tura ke karantar da ni. Billahi da su a firamare cin malamai na ku turawa, ba ma magana sakandare ake ba. To shi zamani barazana ta yi turanci, turancin na cin ne ko ta yi turanci da ba ci mata yi girki shi ne kaga wani akwai bayani ka gani. Amma sai turanci turanci mu za a barazana turanci, turanci ma irin na zamani wanda ba bambanci past tense da present tense da future tense da present continuous duk ma kawai ake yi. A wai duk wai ana justify din 180,000 ne na sadaki. A sauƙaƙa sadaki jama'a, Allah ya sa albarkacin zaman aure. A dinga tsanantawa kuma ga nan kuna gani aurakin na suke zuwa. Aurakin da aka yi 20,000, 30,000, 10,000 suna na hayyau. Yanzu naku na 100,000 da kaza ɗin suna shekara ne? In an yi guda 10, billahi lazi kafin shekara guda bakwai za su tara sun mutu. Ko wani kimar kenan ba. Saura uku, uku ma ɗaya ne lafiya lau, saura guda biyu ta gijin ta gijin ake ciki. Don an gina kan ƙarya, kullu ma laysa lillahi fa akhiruhu inna lillah. Duk abin da ba dan Allah aka yi ba, da na sani zai biyo bayansa. Haka shi na karatu. Saboda haka muna ta kunnen iyaye, duk wani za sai kaza, to kasa 120,000 nan zai sai kayan ɗakin ta ne? Ba zai saya ba ai. Ka sai yaka abin da Allah saka da hali. Diyarka ce, in kana da halin ka sai mata gado dan sama jannati ma ba haram ba ne ba. Amma ni kada ka dora man. In ka dora Wallahi in ka dora, wallahi zan yi. Ah, to banda wani zai da kuɗi ne jama'a. In ka dora da kan na leko na ga abin naka da tsada, wallahi tafiya zai yi. Sai kara gaba in je wani wurin inda ake da sauƙi sauƙi kuma samu albarka. Amma in an ce mutum wai sadaki, wallahi ya ce masu biya 150 ɗin nan, 120, wallahi bayan ya gama biya bai da 20,000 nashi. Ka je gidaje ka gani bayan biki, za ka samu ango guda 10 ba mai 10,000 cikin su. To an tatake shi. So da ya kalle ta sai ga 120,000 shi a cikin shi, sai ji haushi, sai ji haushinta. Wai duk shi kenan, shi kenan, duk kuɗin shi ya tafi. Allah ya sauke. Wa asaitum ko min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kaji sahabbai ma sun saba, ba su zo da laya ba, balle kai. Mu ruba juna masu asiri. In kana da hali ka sai ya kamata cikin sama, ba laifi ba ne ba. In ko baka da hali, mu uwayenmu ko dan hunto ba sai musu ba gadajen. Na'am, akwati ba mai taya ba, ko akwatin ma ba sai musu ba. Adudu, ka san adudu ko? Za ka kama yaro zamani ne gaba. Ka san adudu? To da shi aka kai su, kuma suka haifi ire-iren mu. Na'am, ire-iren mu suka haifa. Kuma kai kasan dole a irin mu, alhamdulillah, alhamdulillah. To masu 180,000 me suke hawa? Yan sara suka, yan shara su suke hawa, masu yawa da wukake. Allah shirya mu shi na ji. Allah ya ce wa asaitum menene min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya. Allah ya ce cikin ku akwai masu son duniya. Allahu akbar. Wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku akwai masu son lahira. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce in ka ban Qur'ani, zan rantsa da Allah, cikin sahabban mu na Allah ba mai son duniya in ba da wannan aya ta sauka ba. Zan yi rantsa da Qur'ani cewa kaf din mu ba mai son duniya. Amma da aya ta sauka sai na tabbata eh gaskiya ne. Wanda suka gudu inda aka ce su tsaya, suka je kwasa ganima, mai ja musu? Son duniya. Shine ma minkum man yuridu duniya kenan. Sun so duniya, sun je su kwashi ganima. Mutanenka sukan soki sahabbai da nawarin. Ai ba mutanen gashi Allah ya ce ba akwai yan duniya cikin su. Minkum man yuridu duniya. Ce kai arne, baban da ke nufi kenan ba. Yanzu idan mutum ya tashi ya je kasuwa, ya anshi shago, ya kasa kaya, me yake so? To shi kenan ɗan iska ne? Ai ɗan adam Allah ya halicce shi wa innahu li hubbi malici shi faɗi wannan ce mutum ne mai tsananin son dukiya. To su sabon aljanu ne, ba mutane ba ne ba, don su so gani ma mai laifin su? Allah na bayani ne a nan, tunda sun ce me ya jawo matsala, shine ke gaya musu matsala, ba su ka su yake ba. Ce cikin kuwa kuma son duniya, cikin kuwa kuma son lahira. Thumma sarafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku daga gare su. Da kuke cin nasara, sai ya juyar da abin, sai suka dawo suke kashe ku. Liyabtaliyakum, dan ya jarraba ku. An gane nasara da ba hannun wa take? In ka ci zaɓe, Allah. In ka faɗi zaɓe, shikenan. In ka ci, dan a jarraba ka ne. In ka faɗi, dan a jarraba ka ne. In ka nemi aure ka samu, jarrabawa ce. In an kasa ka, jarrabawa ce. Eh, a gaza shin da aka kasa ka, za ka ci wanda zuwa sallah masallaci ko za ka daina zuwa sallah masallaci? Ka san wani aka kasa shi ma sai kwana 5 ma bai fito masallaci ba. Eh, har da Qur'ani da yake sai aje gehe ɗaya ya ta tunani, ce lahiya, ce na ba lahiya. Wallahi yariyar nan ce, wallahi ka gani mutanen banza. To ba ma Allah abin da ba ina kawo cewa ko ka same ta din ba wata da ba za ku yi ba. Na'am, ko ka same ta wata ba za ku yi. To me ne ciwon kai dan hana ka? Kuma wani hani ga Allah kai duka hani ma ga Allah bai wani kaji.
Ba ma wani hanewa. Dan Allah ya fi son ka fi da kai. Duk abin da ya hana ka alkhairi ne a gare ka. Yanzu shekara nawa mai gida ana hana shi? Na? Muka ce a dole ne sai ya samu. A yi sai hana, Allah yi sai hana. Muka ce a wallahi sai ya yi. To ashe mai rabon shan duka ne ba jin bari. Wallahi Allah na san Najeriya yana kama da darussa da dama a rayuwarmu ba mu ganewa. Yanzu ka za ka cewa dole sai wani yayi kuma yanzu kai tun da ka bi wata bullewa. To in Allah ya hana abu, wallahi ya sa akwai alkhairi ne wajen hanawa din. To wallahi macuta ne, sun hana ne sa. To Allah ce to ku ba su, ku ba su nasu. To an ba ku naku, kuna ta jin daɗi ko eh? To wata ran sai ku yi hankali. Duk yadda kuke son abu, in Allah bai ba da ba, sai ku yi tawakkali ga Allah, ku ci Allah ba mu fi alkhairi, shikenan. Amma kalla ce kalla zai sai wallahi to kashin da kaza ka sha bugu. Yanzu ake buga. To wala kad afa ankum, kada ma wanda zai soki sahabbai. Sai Allah ya ce to duk da na ce sai kaza sai kaza, wala qad tabbas afa ankum, Allah ya yi muku. Ba shi kenan ba? A ya sun cuci manzon Allah, ai sun gudu bayan shi, ai sun ma bar shi cikin jini, ba mutanen kirki ba. To wa suka laifi? To ya ce wala kad afa ankum, na yahe. To kai dai suka bai daga wannan kawai laifi ya ce na yafe, kai kuma kace baka yafe ba. Ka san wata shekara aikin hajji lokacin sahabbai, sai samu wani iska ya zo aikin hajji, sai ga sahabbai zo ne cikin Ka'aba, sai ce su waye waɗancan? Aka ce sahabbai ne. Shi ba masa yiwu ne waje. Sai ce cikin su waye babba? Aka ce Abdullahi dan Umar da ya can. Sai je same shi aka gaisa. Shi kai ne Abdullahi dan Umar? Ce ni ne. Ce na haɗa ka da mahaliccin ɗakin nan. Sai ya nuni da Ka'aba. Wasu tambayoyi zan ma, ka ga min gaskiya tsakanin da Allah. Abdullahi dan Umar ce to ina ji. Ce Usman, sai na Usman kenan, ko sai na bai same ba da yake dan iska ne. Yace Usman ya je yaƙin Badar? Abdullahi dan Umar ce bai je ba. Ya je yaƙin Uhudu? Abdullahi Umar ya ce ya je yaƙin Uhudu? Ce ya je. To ya gudu ko ya tsaya a ranan? Ya ce ya gudu. To ya yi ranar Hudaybiya da ake yi wa manzon Allah mubaya, yana nan? Ya ce bai nan. Ya to na gode, Allahu akbar. Wai ya samu dalili, ya samu dalili cewa Usman dan wuta ne. Sai Abdullahi Umar ya ce a malam zo nan, ai ba an san da baka da buƙatar bayani ai. Mai tambaya ta farko ce ya je Badar? Ce na shi ma bai je ba ko? Ya ce to manzon Allah yana shi zuwa, domin diyar manzon Allah yake aure. Da za a je Badar ba ta lafiya, ya shirya zai fita, manzon Allah ce a tsaya ka kula da ita, inna laka ajrur rajuli wa sahamihi. Duk ladan da za a ba wanda ya je Badar kai ma za a baka, in ma mun samo ganima kai ma kana da ganima. To kaga an rage bakin shi nan. Me kace na biyu? Yace ya je Uhud. Yace ya je. To ai na ce ya gudu, kace ya gudu. Yace ƙwarai da gaske ya gudu, amma ai dole suka gudu. Allah ce wala qad afa ankum, na yahe muku. Ya kai kuma ka yahe musu kuma ka yahe musu? Tambaya ka ta uku ha, yace na tambaye ka ran da aka baya Hudaybiya yana nan? Kashe bai nan. Ce ƙwarai da gaske bai nan, dan manna Allah ya aike shi garin Makka ya je ya sulhu da mutanen Makka. Kuma da aka zo mu baya'an, kowa manzo Allah shi da hannun shi ya dora hannunsa kan hannun manzo Allah. Karshe sai manzo Allah ce to ya Allah ga hannun Usman, hannun dama manzo Allah. Manzo Allah ce wannan ne hannun Usman, ya Allah ga hannuna Usman ya mu baya. Kenan duk wanda ya je ma manzo Allah ba ta shi ba ta kai ta Usman ba, da hannun manzo Allah ne ta Usman yanzu.
Sai ma ka turus mu zaka yi abin da zaka shiga cikin jama'a. Yasa dole zai soki wani sahabi, to sai dai in Allah bai sa kai ka karantu ba. In ka karantu bai da bakin magana. Allah ya sauke. Sai Allah ce wallahu zu fadlin alal mu'minin. Allah ma abocin kyauta ne da falala kan mu'minai. Allah mun gode maka. Ba za ka san Allah ya ma falala kana mumini ba sai ka zo mutuwa. Sai lokacin da za ka zo mutuwa, in ma baka sani ba yanzu, in ka zo mutuwa za ka gane cewa lallai Allah ya daraja ka. Dan mala'ikun da za su karɓi ranka suna karɓa ne, suna gaba maganganu masu taushi. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya. Innal ladhi qalu rabbuna Allah thumma istaqamu alla takhafu wa la tahzanu. Haka za a dinga haba haba da kai har a zare ran. A je kabari ma a haba haba da kai. Tun a kabarin ka za a buɗe ma ɗakin ka cikin aljanna ka gani. Ka tashi za ka tayi a ce a jira halocin bai ba. Kwanta. Sai ka kwance shekara miliyan 1 da ka tashi kamar da aka kwanta ne sai ga ka aljanna. Yanzu duk wanda suka mutu tun lokacin manzo Allah dan ta da su za su ji kamar ɗazun da za su mutu. Mu'mina. Kawai sai ka su ga aljanna. Wannan ba falala ce ba? Wace falala ce ta kai ka tashi alƙiyama a ce waye ubangidanka ka ce Muhammadu Rasulullahi ne? Akwai falala da ta kai wannan? A lahira a ce kai Muhammadu Rasulullahi shi ne ubangidanka, a hai. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Masallaci gabaki ɗaya shi.